Gobara a yankin wani gari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da ta yi ɓarna tsawon shekaru. Makamancin ibtila'in aka samu amma na faruwar hatsari da gingimarin motar tifa da ƙaramar mota. Su kuwa jama'ar unguwar Farawa kokawa suka yi game da ƙarancin tsaro da suke samu tsakanin matasan unguwar. Hallawa cikin shirin za ku ji mu da tagwayen shafukan nan na kayan aro da karin magana. Kana daga bisani mu karkare shirin da saƙoninku na ƙashin kai bisa al'ada. Kafin mu karkare mu garkama sakata a cikin shirin, za mu yi sallama da ku masu sauraro. Kaɗan kenan daga cikin kanun labarai da rahotanni da ke makara a cikin shirin Ke Duniya na wannan ƙadami. Fatan za ku biyo mu sana hankali.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattale ku neme na kan ku gama kowane gumi ne yake ci.
To madalla, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanku da warhaka. Sannu mu da jimirin ganawa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Rukayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi zabarin zakulo maku sahihan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Malik Yaumiddini. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma. Duka dai da nufin kawo warwara akan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. A karan farko shirin naku na wannan lokaci zai soma ne da batun korafin al'ummar garin Lakwaya da ke yankin karamar hukumar Gwarza nan Kano, bisa yadda suka koka dangane da makarantar firamare wadda ibtila'in gobara ya ragargaza sama da shekaru 10 lakadan, amma babu wani ɗaukin gyara da mahukunta suka kai musu. Kazalika masu korafin, ciki har da tsohon shugaban makarantar, sun ce sun jima suna miƙa korafi tun wancan lokaci ga mahukuntan da suka shuɗe, kana kuma suka sake miƙa kokensu a wannan lokacin ga mahukuntan da ke riƙe da madafan iko ganin an fidda a'i daga rogo akan wancan al'amari da ya afku, amma har yau har magajin gobe shiru makatau, babu wani ɗauki da aka kai wa waccan makaranta, kamar yadda tsohon shugaban waccan makaranta ke faɗi tare da sauran al'ummar yankin yayin ganawarsu da wakilin Ke Duniya Safiyanu Haruna Kutama sa'ilin da ya ziyarci wancan ƙauye.
Suna na Hamis Tanko Lakwaya, tsohon headmaster ne. Kiya makaranta mu tana cikin wani yanayi wanda ya kamata hukuma ta kawo mana tallafi. Ta yayi haka rufin ya abun nan, muna da matsalolin kamar na abubuwan zama haka, yin furniture ɗin nan da kuma kayan aiki. Amma dai gaskiya mu Muna roƙo ga hukuma ta kawo mana tallafi a wannan makaranta tamu ta firamare.
Sunana Abdulrahman da ke wannan gari na Lakwaya. Makarantar mu nan ka gani idan ka akwai firamare, akwai junior secondary a gurin, akwai kuma senior secondary a gurin. Ba abun zama, gashi ya burba ta zo ta lalata abu, ba komai ma ya lalace a makarantar nan. Gaskiya muna neman ɗauki akan makarantun mu gaskiya, domin sun lalace iya lalacewa. Zo su taimaka mana, zo su waiwayi ainihin wannan gari namu na Lakwaya.
Sunana Auwalu Sani Lakwaya. Makarantar mu ta Lakwaya da kaga ta guda biyu ce daman da ta ƙone, da ibtila'i ya same mu Allah ya kawo ta ƙone shekara 7 da ya wuce. Da konewarta ba a samu gyaran ta ba. Kudu da ɗaya za ka ga block mai ɗauke da kilas 3 wanda shi ma da ya ƙone, amma mun garzaya wajen mai girma kwamishinan muhalli, an auna mana drainage ciki da wajen garin Lakwaya.
Kazalika wakilin namu bai yi ƙasa a gwiwa bajin wannan batu, sai dai dangana da sakatariyar ƙaramar hukumar ta Gwarzo domin ganawa da shugaban ƙaramar hukumar Injiniya Bashir Abdullahi Kutama, inda ya tambaye shi cewa shin ko akwai wani taimako ko kuma ɗauki gami da matakin da suka taɓa ɗauka dangane da wancan ƙorafi? Injiniya Bashir ya ce kawai yanzu dai suna ta haɗa bayanai, amma babu wani abu yanzu haka da suka taɓa gabatarwa akan wancan ƙorafi. La shakka a wannan gabar zan saka waƙafi kan wannan batu na ƙorafi, sai dai za mu ci gaba da bibiya ta hanyar kira ga mahukunta kan cewa su farka su guji jan ƙafa kan al'amuran al'umma, tunda dai Hausawa kan ce da abokin daka akan shagari. A yayin da jama'ar garin na Lakwaya ke kokawa bisa yadda suka shafe shekaru suna ƙorafi akan makarantar firamare da gobara ta yi barna a cikinta tsawon shekaru, idan muka dawo ƙwaryar birnin Kano kuwa unguwar Farawa, koken jama'ar muka samu kan yadda matasan unguwar suka addabe su da rashin ji da wasu ɗabi'u na Allah wadai. Shugaban ƙungiyar Farawa Sodangi Musbahu Alasura ya kasai ya ce tuni wasu daga cikin yaran matasan yankin suke addabar su da ɗaukar magana ta hanyar ƙwace da sauran kunji-kunjin da bai kamata ba.
Magana ta gaskiya, akwai yara ƙanana da suka addaba al'ummar da suke zaune a wannan yankin Farawa. Sun hana mutane sakewa, walau sace-sacen babura, walau haure-hauren gidaje, ana ɗiba musu wayoyi da dai abubuwan da duk ya kama da irin wannan harkar ta'addanci. Muna fita muna yin patrol da sauransu. Idan kuma muka ga ayyukan za su zama mara manya, mukan yi organizing raguwar ƙungiyoyin gaba ɗaya su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen fita. Ana yin ƙoƙarin an sami irin wannan yara a kama su a miƙa su ga gurin da ya dace. A baya mun kakkama da dama, mun kai su kwana ɗaya za su yi a wajen nan, sai ga an je an karɓo su. Yaran za su dawo unguwa su dinga wa mutane proud cewar ai kuɗi ne ke magani, saboda haka a kama a kai za su je su biya kuɗi su karɓo. Muna kira ga commissioner of police, dan girman Allah da ka taimaka mana. Mun san ana yi bakin ƙoƙari abin da ake yi ne. Wayannan yara muna da buƙatar in har muka yi nasarar kama su, a tabbatar an bibiyi na ƙasa, an kai su gurin da ya kamata a yi musu hukuncin da ya dace.
Kan wannan batu, wakilin mu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdul Haruna Kiyawa, sai dai bai yi katarin samunsa ba. Amma dai har ila yau muna kira idan ya ji wannan koke da shi da masu ruwa da tsaki, ya fa kyauta kai ɗaukin da ya dace a wancan yanki, ba fata ba kan lamarin ya kai ga an yi ba daidai ba. Da yake batu ake na yaran matasa, bari shirin ya yada zango a shalkwatar hukumar Hizba da ke Sharaɗa nan Kano, inda babban kwamandan hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ya ja hankalin iyaye musamman waɗanda suka ɗauki aniyar tsare 'ya'yansu ta hanyar kulle su a ɗaki babu kulawa, ballantana abinci ko magani. A don haka ne ya ce da wakilinmu na Hizba Aminu Ibrahim Sheka za su ƙara ƙaimi domin ganin sun ba da gudunmuwa ta hanyar daƙile wancan zalunci. Ga dai Ustaz Harun Ibn Sina yayin da yake wannan kira gami da jan hankali.
Wannan kaji an ce ya rufe ɗansa wata kaza, wannan makaji an ce ya rufe. To na sanar da su wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taka doka ta jihar Kano. Mu Hizba muna ciki. To amma abin mamaki yanzu sai iyaye suke ɗaukar hukunci wai da kansu, su bari su riƙa ɗaure su, suna tunanin wannan wato ita ce mafita. To su ma idan muka kama su za su ga ya a tsari na tarbiyya ta addinin musulunci ai babu irin wannan azabtarwa, ka ɗaure da a wuri kamar dabba a turki. Wannan dama ba koyarwa ce ta addini ba.
Babban kwamandan Hizba kenan Ustaz Harun Ibn Sina da batun jan hankali ga iyaye musamman waɗanda suka ɗauki gabarin gallazawa 'ya'yansu. A yayin da shalikwatar hukumar Hizba ta Kano ke jan hankalin iyayen yara da ke gallazawa 'ya'yansu musamman ma waɗanda Iyayensu mata ba sa nan ko kuma waɗanda suka kasance marayu. Ita kuwa hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar Kumbotso gurfanar da matashin nan ta yi, wanda muka labarta muku a baya an kama shi da laifin safarar barasa a ranar Juma'ar da ta gabata daga unguwar Sabon Gari zuwa Fanshekara. Wakilin Musa Fiyana Haruna Kutama zai kawo muku rahoton yadda ta kasance a waccan kotu.
A kotun majistiri mai lamba 22 da ke unguwar Gasau a yankin karamar hukumar Kumbotso, wacce Farida Rabiu Ɗanbatta ke jagoranta, aka gurfanar da wani matashi mai suna Kube Bulus, ɗan asalin jihar Adamawa, bisa karya dokar hana sha da fataucin kayan maye a faɗin jihar Kano, ƙarƙashin dokar gwamnatin jihar Kano da ta sa hannu hana baɗala a faɗin jihar baki ɗaya. Hukumar Hizba ta karamar hukumar Kumbotso ce ta gurfanar da matashin a gaban kotun sakamakon samun sa da laifin safarar barasa tun daga unguwar Sabon Gari zuwa unguwar Fanshekara. Baya ga ɗan sandan kotun ASP Yusuf Abubakar Kogari ya karanta masa takardar tuhumar da ake masa, nan take matashin bai yi wata wata ba ya amsa. Daga nan ne majistiri Farida Rabiu Ɗanbatta ta yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali da tarbiyya na tsawon watanni 8 ko zaɓin biyan tara na naira 70,000. Jim kaɗan da fitowa daga kotun muka ji ta bakin wannan matashi.
Sunana Kube Bulus. Laifin giya ce kuma an kawo ni nan an yi magana da an riga da an ga alkali mata yanke hukunci. Hukuncin gidan kaso ne wata 8 ko kuma 70,000. Hukunci ya riga da an yanka mu. Kawai su masu hankali su daina.
Kazalika kwamandan Hizba na karamar hukumar Kumbotso, Gwani Murtala Mahmud, ya bayyana mana ƙoƙarin da suka yi wajen kwamuso Kube Bulus.
Hukumar Hizba ta karamar hukumar Kumbotso, ai mun yi magana a baya cewa za mu yi bincike, da muka yi bincike kuma za mu mika shi ga inda ya ce. Saboda haka mun tura shi ga inda ya dace, kuma an masa abin da ya dace da shi. To mun tura shi nan kotu ta kusa da mu, kotun Gasau, kuma an masa hukunci daidai da abin da ya aikata. An masa hukunci na zuwa gidan kaso wata 8 ko kuma naira 70,000. Ya yi daidai abin da aka yi masa. Saboda haka muna kira da su da su daina duk abin da aka ce doka ne, musamman harkan giya a garinmu na musulunci, gari irin na Kano, kuma al'adar mu ta Hausa, ya kamata lallai su daina. Kullum abin da ke faɗa, in kere na yawo zabo na yawo, to fa za mu haɗu da su.
To ai dama masu iya magana na cewa kowa ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, ko ya gani kuwa ba zai ga da kyau ba. Da fatan wannan zai zama izina ga matasa masu yunƙurin aikata irin wannan laifuffuka na fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Safiyana Haruna Kutama ɗauke da karanto rahoton a cikin shirin Ke Duniya.
To Allah ya kyauta, mai sauraro kar dai ka sha'afa kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon Garanti hasken al'umma. Za kuma ka iya sauraron mu akan shafinmu na sada zumunta na Facebook ko kuma akan manhajar mu ta YouTube kan Guarantee Radio. Kuna kuma iya turo mana saƙoninku dangane da rahotannin da muka kawo muku a cikin shirin akan lambar wayar da za mu bayar ta cikin ƙarshen wannan shiri. Fatan za ku biyo mu bayan mun karɓi wannan saƙo.
Ma'aikatar muhalli ta tarayya na sanar da jama'a cewa ta kafe ka'idojin da ya kamata mutane su sani ga duk mai son kafa kamfanin shinkafa. A dangane da haka, ma'aikatar ta amince da kafa kamfanin sarrafa shinkafa mai suna Fortune's Rice Mills Limited, wanda yake lamba 13 zuwa 19 a rukunin masana'antu na Sharaɗa, kamar yadda dokar ƙasa ta amince, wato EIA Act Cap E12 LPN 2004. A saboda haka, ma'aikatar muhalli ta tarayya ta ba da wa'adin kwanaki 21 don sanar da jama'a kafuwar wannan kamfani ko yin sharhi kamar yadda kamfanin Fortune Rice Mills Limited ya gabatar. Wuraren da za a kafe wannan sanarwa sun hada da sakatariyar karamar hukumar Gwale a jihar Kano, da ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, da ofishin ma'aikatar muhalli ta tarayya da ke nan jihar Kano, da kuma helkwatar ma'aikatar muhalli ta tarayya da ke Brown Building, Independence Way, Central Business Area, FCT Abuja, ko yanar gizo ead.gov.ng don dubawa ko yin sharhi. Yadda aikin zai kasance shine sun hada da ginawa da kafa kamfanin sarrafa shinkafa da zai samar da shinkafar a murabba'i na adadin kilo 25 da na kilo 50 da duk abubuwan da suka kamata, da zai samar da murabba'in tan 16 a awa ɗaya da ke murabba'in ƙasa na hekta 6.20 a rukunin masana'antu na Sharaɗa da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Wannan sanarwa ta fara ne tun daga 10 ga watan Agusta zuwa 3 ga watan Satumba na shekara ta 2020. Duk wani sharhi da aka karɓa sai a kai shi ofishin ministan muhalli tun daga yanzu zuwa 10 ga watan Satumba na shekara ta 2020. Sanarwa daga babban sakatare a madadin mai girma minista.
Amma wannan kazan ya haɗu tun da nake ban taɓa.
Jin irin daɗin wannan kazan ba. Abban Husna, a ina ka siyo wannan kazan?
Ha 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 ha! Amana Suya kenan.
Kana nufin Amana Suya ne ke da wannan kaza mai daɗi haka?
Kina nufin baki taɓa cin kazarsu ba? Ina! An barki a baya domin suna da nau'in nama kala-kala irin su suya, gasmit, gurasa, ga kuma gasasshiyar kaza, sannan kuma ga haɗaɗɗen zobo mai daɗi.
Ga kuma tsiran kaza, ga tsiran kundu, ga shawarma, ga kifi gashashe da kuma chips.
A ina za a samu Amana Suya?
Suna namba 7 daura da gidan Bello Mai Tama da ke kasuwar Tarauni, ko kuma namba 1 da ke Ja'oji Kwatas daura da KEDCO da ke kan titin Zurot a nan birnin Kano.
Sannan ga masu buƙata a biki ko suna, Amana Suya suna maraba da ku.
A tuntuɓe su akan lamban waya kamar haka: 07034543686.
Marhabin lalanku, barkanmu da dawowa. To daga waccan kotu can kuwa babbar kotun shari'ar addinin musulunci da ke ƙofar kudu, bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola, wani matashi ake zargi bisa laifin tserewa daga kotun bayan da alkali ya ɗaure shi. Ko da ɗaya karan ƙarshe dubinsa ta cika, ya bayyana gaban alkalin domin jin yadda ta kaya a kotun ga wakiliyarmu Hafsat Kailani Rabi'u.
Ana zargin Ibrahim Sidi ne da laifin cika wandonsa da iska a cikin kurkukun alkali. Sakamakon umarnin ɗauri da mai shari'an ya yi da a masa domin dai ladabtarwa akan wani laifi da ya taɓa aikatawa a baya. Lauyan gwamnati shine mai gabatar da ƙara a gaban wannan kotun. Ya kuma karanta masa tuhumar da ake masa na gujewa daga magarkamar kotun, aka kuma neme shi sama ko ƙasa, amma tuni ya yi ɓatan dabo. Wanda sai a yammacin jiya ne 'yan sanda suka sami nasarar daƙume shi. Tun asali ana zargin matashi Ibrahim da laifin gaza haɗiye kwalamarsa akan wani garna keken rago, wanda akan hakan ne aka gurfanar da shi gaban kotun tun a wancan lokaci. Kuma bayan gurfanar da shi gaban kotun ne ya arce sakamakon umarnin da mai shari'a ya bayar na a rufe shi. Daga ƙarshe dai Malam Ibrahim Sarkiyola ya yi umarnin da a tafi da shi zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya domin da ya bambance tsakanin tsaba da tsakuwa. Bayan da muka fito harabar kotun muka ji ta bakin wanda ake zargin.
Jima muka yi mu da wasu akan 'yan ƙasa akan faɗan da ba ne. Ko taimakon adalci matasa yan uwana kawai kowa ya tsaya Allah ya gyara shikenan. Na yin dama mana.
To Allah ya kyauta. Hafsa Kailani Rabi'u ke duniya.
To Allah ya kyauta, ai dama komin nisan jifa ƙasa za ta faɗo, in ji gwanayen zance. A yayin da aka yi nasarar cafke wancan matashi da aka kulle ya kubce, a nan kuma hatsari ne ya faru a kan titin Kabuga da ake zargin cewa shanyewar birki ne ya haifar da shi. Tun bayan da na'urar da ke tsaida direbobi a titi ta tsayar da ababen hawan, wata ƙaramar mota ta tsaya cak a gaban murguza-murguzan motocin nan ƙirar tifa makare da yashi. Sai dai yayin da aka ba da hannu kasancewar sun ƙurewa juna, ƙaramar motar na taka birki ta ji wayan ta tuntsira, yayin da manyan motocin suka biyo ta a baya suka ƙara mata gudu, lamarin da ya haifar da hatsari mummuna. Shi dai direban wancan mota da yake tafe da 'yarsa 'yar kimanin shekaru 7 a motar suka tsince su rikica a ƙarƙashin manyan motocin. Ko da dai an yi nasara domin kuwa ba samu asarar rai ba, kamar yadda waɗanda lamarin ya wakana a kan idanunsu suka shaidawa wakiliyarmu Aishat Sani Haruna.
Muna zaune daga nan kan benci sai muka hango mai babban mota na kan Con Oil ya taho, yana tahowa kawai sai muka ga ya canza hannu ya koma ɗayan hannu. Wasu dai suna cewa birki ya rasa, shi dai da bakin shi na ji yana cewa mai ƙaramin motar ne a ba rasa rai ba, raunin ma da sau dan su uku ne a cikin motar.
Kawai ganin motan ya kifa, kawai na ga uban yana wutsul-wutsula ciki, kawai sai na daka tsalle sai na koma cikin gida kuma na kuma fitowa sai na hau ban ma san lokacin da aka ciro shi ba. Na razana gaskiya.
To sai mu ce Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Fatan kuma direbobi za a dinga kula da lafiyar abin hawa da bin dokokin tuƙi kamar yadda mahukunta a wannan ɓangaren suke kira. Yanzu kuwa za mu tafi ga jerin gwanan tagwayen shafukanmu na wannan makon, inda za mu fara da Aishat Sunusi Zango wadda za ta shigo a cikin shafin nan nata na kayan aro.
A A ci gaba da irin abubuwan da muke kawo muku na mutanenmu na dauri, a wannan satin shafin kayan aro ya kuma ɗauko muku ɗaya daga ciki, wato maburgi. Ko menene maburgi? Wasu daga cikin al'ummar birnin Kano sun bayyana mana menene maburgi a masaniyarsu.
To maburgi shine dai wannan abin da masu ɗinki suke wanawa ɗinnan suke burga shi, shine maburgi.
Maburgi wani abu ne da ake niƙa da shi.
Maburgi wani abin da mutanen da suke sa fankar su, kiran shi wani dogo sai ya dinga wulwula fankar tana ba da iska, shine maburgi.
Hajiya Sabuwar Yusuf ta yi mana bayanin menene maburgi da kuma amfaninsa da bambancinsa tsakanin na yanzu da na kuma da.
To, salamu alaikum. Maburgi dai wani abu ne wanda mutan da ake kaɗa miya da shi. Shi wannan maburgi itace ne. Mutan da za a sami itace a sassaƙa shi, a yi masa kuma huda, a yi a sa a nan a sa a nan. Wannan huda da aka yi aka huda aka sa shi ne yake ba da damar in dai za ka burga shi ka burge shi, to duk abin da yake cikin miya wanda zai jawo ta ya kulali to zai burge shi ta tasmiyan nan ta biyu. Saɓanin yanzu maburgi kuma yanzu na yanzu a zamanance sai suka yi maburgi na ƙarfe. Maburgi na ƙarfe gaskiya ba shi da advantage kamar yadda na da ake. Daidai da miyan ma ɗanɗanonta sai ya fita daban saboda mai ƙarfe ne. Gashi wajen hannu kuma idan aka zo aka sa ana burga yana da saurin ɗauka zafi a garin burgawa, kuma miyar sai ta bambanta da miyar yanda asalin ta da take da ta yanzu. Gaskiya na da shine na asali, shine na ɗanɗano. Kurin zubar da halayyar mu muka yi muka ɗau na zamananci muka ɗora kanmu. Wancan dai asali shine mu burgi.
Sai ku biyo mu wani satin don jin me shafin zai daɗa kawo muku. Aisha Sunusu Zango, shafin kayan aro ke duniya.
To an gaishe ki Aisha, fatan za a amfana da abin da aka ji a cikin wannan rahoto. A shafin karin maganar mukuwa ta wannan makon cewa take yi, shekara muna dakon amsoshinku kamar yadda muka saba a kan lambar waya 07010925888. Amma fa za ku turo amsoshin naku ne wanda za ku ji mun karanta su a ranar Laraba mai zuwa idan Allah ya kai mu, ba kamar yadda aka saba ba gobe Talata. Za mu karanto ansoshin naku ne a ranar Laraba mai zuwa. Yanzu kuwa ga wakiliyar saƙoninku Khadija Sunusu Gadabe ta shirya tsab domin karanto saƙonin naku.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara na ran Juma'a da saƙon Abida Ibrahim Abdulaziz Angon Aisha, inda suke cewa ke duniya ina za ki da mu daga sa'in sa sai kisa, to Allah ya kyauta, fatan za mu dinga kai zuciya nesa. Shi kuwa saƙon Lubabatu Makutar da Nura Rogo sai Maman Abul Kairi cewa suka yi o uba kuma da tsananta wa ɗansa har shekara 6, ya kamata mahukunta a nema masa haƙƙinsa. To fa miji ya kashe matarsa, o Allah ya shirya. Kai matashi mai yayi zafi haka har da cakawa ɗan uwanka musulmi almakashi, a dinga kai zuciya nesa. Sako daga Ayuba mai shayi tiga da Shehi mai abinci Jakara. Filin ke duniya muna jin daɗin shirin tarihin guraren addinin musulunci, Allah ya ƙara basira. Sako daga Fa'iza Sabi'u Kofar Waika. Shi kuwa Khalid Muhammad cewa muna jin daɗin huɗubar sallar Juma'a, Allah ya ƙara ɗaukaka Garanti Rediyo. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Sabi'u Ibrahim Mai Kano, Nafi'u Jibrin Umar, Mutawakkil Baita, sai Najib Salisu Sudawa. Kafatanin su saƙon fatan alkhairi suka turo mana, mu ma muna godiya. Khadija Sunusu Gwadabe, ke duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙo. Ranka takab da saƙonin naku shirin ke duniya zai ban kwana da mai sauraro, kar dai ku manta. Za ku iya turo da saƙonninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na ke duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani. Amma fa ku tabbatar da sayyancin labarin, kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin da ya ƙaurace wa kadadar ƙarya alabash. Mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari, ko kuma kwarmata wa mahukunta kan lambar waya 07037613351. Yanzu kuwa a madadin hukumar gudanarwa Ta Guarantee Radio ƙarƙashin sashin labaru da al'amuran yau da kullum, sai shugaban sashin Musa Tijjani Ahmad da ɗaukacin waɗanda suka bada gudunmuwa shirin ya zo gare ku, Usman Hamza Usman, Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, Khadija Sunusu Gwadabe, har ma da Aminu Ibrahim Shika da Safiyana Haruna Kutama da Adam Huturu. Dukkaninmu ƙarƙashin mai zuba idanu a cikin shirin Musa Tijjani Ahmad, ni da na jagoranci gabatar da shirin a wannan rana, Rukayya Abdullahi mai da nake du'a'in amincin Allah ya ƙara tabbata gare ku masu sauraro tare da alkhairinsa.